Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 17 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Shirya ta kai cikin wasu 'yan ubansin kaya, kayan da ta tabbatar ba ƙananun kuɗi aka kashe wajen samar da su ba. Komai na jikinta unique ne mai kyau da ya dace da ita. Sarƙar gwal ɗin da Momi ta siya mata, mamma ta saka mata, sannan ta zaunar da ita a gefen gado. Ta ɗauko mata abinci ta zauna da kanta taimaka mata ta ji. Dan ta tabbata idan suka tafi babu batun cin wani abincin a wajen amarya. Ci ta sosai sannan ta ɗauko wayarta tana duba miss call da ya kira ta. Bai kira ba, ajiye wayar ta akan cinyarta har lokacin tafiyar su yayi. Text message ta tura mishi, ta saka wayar a jaka suka fito ga baki ɗaya. Wajen Hajiya aka kai ta mata nasiha sosai kafin su nufi airport ɗin, wanda Siya Mubarak da sauran jama'ar da za su halarci ɗaurin auren. Sai kuma sa mani da mamma da 'yan uwansu da za su je a karasa bikin da su a matsayin dangin mamanta. Mintuna kaɗan suka isa da su Kano, dan ma ba su taho da wuri ba. Abba ne ya saka aka je aka taho da su daga airport ɗin, aka sauke su a ɓangaren Abba babba. Ita kuma Ima aka wuce da ita ta kai da gaji, sannan suka shige wajen mama. Gabanta ne ya faɗi tun shigo wasu ko wanka ba ta yi ba. Duk da ta ɗan samu nutsuwa bayan ta samu gaji, tana da yakinin za ta hana Abba kuma ya hannu. Amma kuma jikinta duk yayi sanyi, tana dai zaune ne tana kallon kowa. Masu kaya-kaya a cikin 'yan uwa duk sai haushinsu take ji, gani take yi ai kamata yayi su taya ta alhini. Ƙawayenta kuwa da sun kira ta take daga ta ce an daga bikin, za ta neme su. Abinda bata sani ba, zancen ya gama zagaya ko ina, wasu ma da gayya suke kiranta don su tabbatar. Gaishe ta Iman take, amma ta tsara mata ido ta kasa amsawa. Tsabar bakin ciki ta kasa ɓoye shi. Mamakin yadda yarinyar ta sauya take, ashe haka take da kyau bata sani ba, ko kuma dai yanzu ne kyawun ta ya fito. Kayan jikinta kawai ta kalla ta san an kashe kuɗi. Idan ta ya sauka akan sarƙar wuyarta. Tana ta sheki da kyalli, kana gani zaka gane zallan gold ne. Tari ne ta ji kamar zai sarke ta, duk suna lura da ita. Da suka ga kamar ba ta hayyacinta sai kawai suka tashi suka koma inda aka sauke su. Lokaci-lokaci Iman na kallon wayarta, ta matsi su yi magana, ta san halin da ake ciki. Ba za ta kira shi ba don ta san yana cikin hayaniya, amma ta so ko yaya ne ya kira ta. Daidai lokacin da aka saka na ɗaurin auren yayi, ta kwanta kawai lamu tana jin faɗuwar gaba. Wani iri kamar ta ce ta fasa. Ba a gidan aka ɗaura auren ba, babban masallacin Kano ne da yake kusa da gidan sarki. Shi yasa ban san abin da yake faruwa ba. Ji ta gidan yayi tsit kamar babu mutane. Ta dinga jin wani tsoro-tsoro yana shigar ta, mamma ce ta taba ta, ta mata murmushi ta ce kowace mace takan ji irin haka idan za a ɗaura mata aure, ki da kin ji ta. Da kai ta amsawa mamma ta soma karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. A hankali ta ji nutsuwa na saukar mata. A daidai lokacin suka ji karar tsayuwar motoci kafin gidan ya kaure da wata irin guda mai ƙarfin gaske. Wani maroki ne mai muryarsa ya shiga kirari cikin muryarsa da ta shiga har kwakwalwarta, ta tsaya cik da tunanin abin da kunnenta ya ji. Alhamdulillahi Allah mun gode maka. An daura auren Yarima Muhammad da amaryarsa Gimbiya Fatima, dan sarki jikan sarki kuma sarkin gobe idan Allah ya kai mu. Farin ciki ne ya kama su mamma suka hau murna. Ba ta fuskantar komai a daidai lokacin saƙon ya shigo wayarta. Duba WhatsApp ɗinki amaryata. Da sauri ta shiga WhatsApp ɗin, har ta na manta bata kunna data ba. Kunna ta yi, messages ne suka riƙa shigowa, ta saurin buɗe nasa. Hotuna ne masu yawa, ta buɗe su tana kura ido. Hoton farko ya saka numfashinta ya tsaya na ɗan sakanni. Kaftin Muhammad Ahmad Santuraki. Ta ga hotonsa yana sanye da naɗi irin na sarauta da kunnuwansa guda biyu a sama da yake nuna yadda tsarin sarautar take. Gabaki ɗaya gani ta an sauya mata shi. Shine sai wasu abubuwa da yawa da suka ɗauke ta zuwa wani tunanin na baya. Tana ƙoƙarin alakanta abubuwan da ta yi ta shakku a kansa. Kwanciyar fatarsa da yadda yake magana yana ba ta mamaki matuƙa. Sauran hotunan ta shiga buɗewa, duk akwai shi a ciki tare da manyan ƙasar da ma na ƙetare. Hotonsa da takawa da yadda takawan ya riƙe shi. Ji ta ga baki ɗaya goge mata hadda.
Ya bar kanta babu komai, bata san wani irin tunani za ta yi ba. Wasu mata ne suka dinga shigowa gidan, daga ganin su kasan hadimai ne daga gidan sarauta, duk suka taru waje ɗaya cikin girmama suka hau gabatar da kansu. Kayan hannunsu mamma ta saka suka ajiye gefe, sannan ta aika wata ɓangaren gaji akan wasu su zuwa cikin dangin Abba. Hakan ya ba Iman damar sulalewa ta shige ɗakin Umma, sannan ta kira ya Maryam a waya ta ce dan Allah ta zo ɗakin Umma. Sai ga ta zo har da saurinta, murna fuskarta. Na abin su ma ba ƙaramin mamaki ya ba su ba. Hotunan ta soma nuna mata, sannan ta mita kamar za ta kuka. Katse ta yaya Maryam ta yi. Yarinya kaɗan ma kika gani sai kin ga uban lefen da aka kawo miki. Wallahi Iman na Allah ya baki miji, miji na kere sa'a mai son ki tsakani da Allah. Kin yi sa'a, halinki ne ya ja miki. Amma me yasa zai rufe ni? Haka ta salon soyayya yake, kin gan shi kuwa salo aji kyau ga kuɗi. Turo baki Iman ta rasa me ma za ta yi. Ita ce za ta shiga gidan sarauta, sarauta ma babba irin ta Kano. Katse mata tunani da wani saƙon nasa. Ki same ni a sirrin ɗin Abba, na matsu na ganki. Ina son na ga kayan da kika saka yau. Da sauri ta kife wayar. Maryam da ke kusa da ita da ta ga komai ta kyalkyale da dariya. Siman an shiga sahun manya, je kidan Allah. Kin ji ya ce yana so ya ganki a kusa da shi. Duka ta kawai Maryam ɗin ta manta ma ba sa yin hakan ta bace, ta sake kwashewa da dariya tana tsokanar ta. Saura ki je ki dinga wannan nuku-nukun naki. Tashi ki sake gyara jikinki, bari na je na karasa jin diramar da ake a gidanku. Zinat na can ta da aljanu wai bata yarda ba. Kin san an riga da an daura ita ma. Kamar ya ta ce cikin mamaki. Je kike dai wajen aikin Allah, bar zan baki labari a taƙaice idan kika dawo. Ta juya da sauri ta wuce bayan ta sanarwa da mamma cewa Iman za ta je Yarima na sitirin ɗin Abba. Za su yi hotunan tarihi. Shigowa mamma ta yi ta same ta tsaye, ta ma rasa me za ta yi. Hannunta ta kama ta zaunar da ita, ta buɗe jakarta da suka zo da ita. Ta turo turare mai daɗin ƙamshi na daban ta fesa mata. Ta duba fuskar ta sannan ta ce ki kwantar da hankalinki da Allah. Bari na duba kayan da 'yan matan nan suka kawo. Ba za a rasa alkyabba ba. Guda ta sai ga ta da tare da ɗaya daga cikin 'yan matan ta rusuna har ƙasa ta gaida Iman ɗin. Da gabatar da kanta da sunanta sannan ta matsa da gefe. Tashi ta taimaka mata domin saka alkyabba. Murmushi ta yi sai ta ji ta wani bambara kwai ita Iman ɗin. Tashi ta cikin sanyin jiki, yarinyar ta saka mata alkyabba cikin ƙwarewa. Ji take tamkar mafarki kamar za ta farka ta koma yanda take. Har ta gama gyara mata ta kawo sauran kayan ta sassaka mata ta fito sosai a gimbiyarta. Mamaki bai bar ta ba. Khadija da Zara ne suka shigo kusan sani Iman ɗin ne a family. Doki ya saka su zuwa su ga Iman ɗin, su ma su bawa idan su abinci. Suna shigowa ɗakin suka ganta cikin shigar da ta masifar yi mata kyau, shigar alfarma. Hoto Zara ta ciro wayarta ta hau ɗaukar ta kala-kala har da bidiyo, zan dole ne yau followers ɗinta na Instagram su ƙara kiyayarta. Kiranta ya sake yi don da gaske ya matsu ya ganta, saboda ya daɗe bai ganta a idonsa ba. Dumbin jama'a ya bari a waje ya zo nan domin ya ganta. Mamma ce ta dakatar da wata haka ta ce su yi mata rakiya zuwa inda Muhammad ɗin yake, ko ta ce Yarima Muhammad, dan sunan kan bai cancanci a dinga faɗarsa haka ba kai tsaye. Kamar kazar da kwai fashewa ciki haka ta tashi tana turo baki. Tare suka fito da biyu daga cikin hadiman 'yan matan nan suna daga bayanta suna take mata baya, domin da gaske Ammi ta yi musu gargaɗi akan surukar su kula da ita sosai. Suna zuwa dab da sirum ɗin suka so majin hayaniyar maza, amma ba irin hayaniyar da zaka ji idan wasu mazan ne na daban suke yi ba. Wannan hayaniya ce mai aji da tsari. Hayaniya ce ta nuna farin cikin su, ta taya murna a cikin ilimi da wayewa. Ji ta kamar ta koma da baya don yadda ta tsani taron maza har ya zama ta shiga cikin su. Bata san kalar kunyar da za ta sha ba, dan da alama dukkan su masu surutu ne. Bata dai ji muryar uban gayyar ba, ta kama addu'a ta soma yi har ta samu nutsuwa. Iman ya kira ta yana karasowa wajen. Tare suke da Habib da abokinsa Sadiq. Murmushi ta masa, Uncle Khalil ashe ka zo. Murmushin ya ke maida mata, ya tuna da wannan din da Muhammad ya yi mashi. Duk da yayi ƙoƙari matuƙa bai saba ka'ida ba. Yanzu ma dole ce ta saka shi zuwa, tunda dai ba zai ki zuwa ɗaurin auren Zinat ba.
Na zo Iman, Allah ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya. Amin ta amsa a ciki tana jin babu daɗi. Lokaci da yanayin sa ya sauya, ya saurin barin wajen. Yana yin gaba suka gaisa da Sadiq da ya Habib, sannan suka wuce zuwa inda za su. Sallama Ummi ta daga ƙofar ta sanar da su zuwan Iman din kamar yadda yake a tsarin masarautar. Murmushi Muhammad ya yi, ya miƙe da kansa yana hararar su Jafar. Amarya ta zo, don Allah muna buƙatar za mu kaɗaici. Dariya suka kwashe ga baki ɗaya, ya haɗe rai da gaske ba da wasa ba. Suka hau tsokanarsa amma ya fumfuris ya ce wallahi sai sun fita. Musaddin ne ya ce ai ka bari ta shigo mu gaisa ko sai mu fita daga baya. Da kai ya amsa ya koma ya zauna yana jin rawanin da ke kansa ya soma damun shi. Shigowa suka yi bayan sun saka Iman din a tsakiya. Idanunta na ƙasa sosai suka duk da idanuwanta suna ƙasa sosai suka shiga cikin nasa. Da sauri ta ɗauke idanta ta zauna, su Zara suka saka ta a tsakiya. Gaishe su suka yi, su ma suka amsa, sannan suka gaisa da Iman ɗin da take amsa musu ciki ciki. Dan ji take kamar a ce fit ta ruga da gudu saboda tsoro. Kaftin, bari mu yi hoto please, wani abokin sa ya faɗa yana kallon shi. Ok sa ya ce yana tashi. Taimaka mata Zara ta isa wajen da yake a tsaye daga gefen sa ta tsaya. Sai ta ji kamar ana bibbige mata kafafuwa. Hannunta ta ji ya laluba ta cikin babbar rigarsa. Ta daga kai da nufin kallon sa, shi ma lokacin ita yake kallo. Jafar ne ya sauri ya ɗauki hoton. Hoton ya yi masifar kyau. Duka suka hau yabawa. Masifaffiyar kunya da take ji ce ta hana ta sakewa sam. Duk da haka an ɗauki hotunan sosai sun fita, banda kyamaraman su ma wayoyinsu duk babu na banza. Tunani take na hannun da ya riƙe mata kullum idan ya zo mata safar hannu ce a hannun shi. Duk sanda za ta gan shi hannunsa da kafarsa na sakai, sai yanzu ta ga dalilin nasa na yin haka. Rike mata hannun ya gami ya hana ta sakat. Wani irin yanayi mara fasaruwa take ciki. Gashi ta yanda ya riƙe hannun cikin babbar rigarsa ba wanda ya zai lura. Sai da aka gama hotunan ta sannan suka fita suka bar su da nufin idan sun gama gaisa sai su fito a shiga cikin gidajen a yi sauran hotunan, a cewar Musaddiq. Kamar mai jiran kiris kuwa suna gama ficewa ya riƙo hannunta ga baki ɗaya ya rungume ta. Alhamdulillah ya furta yana murmushi. Mrs. Muhammad Ahmad Santuraki ya raɗa mata a kunne. Tura shi tai tana turo baki gaba, ya tsaya yana kallon ta. Dan bai taɓa sanin ta iya shagwaba ba sai yanzu. Me yasa ka yi mana haka? Ta ce cikin ɗan ɗaga murya, ita ala dole ya ɓata mata rai. Riko ce da sauri ya ɗora hannunsa a kan saman bakinta. Ya ce yi shiru, ba a ɗaga miji murya, babu kyau. Ƙoƙarin tura ta ci gaba da yi amma sam ya hana ta damar haka. Saboda shi hakan ya mishi daɗi. Da ta ga dai ba zai bari ba, kawai shiru ta yi ta ƙyale shi. Tana sauraron bugun zuciyarsa. Wajen minti ɗaya suna haka kafin ya sake ta ya ja ta suka zauna a saman kujera. Ya riƙe hannayenta yana kallon cikin idanuwanta. Na yi alkawari ba abin da kike tunani ba ne zan miki. Zan miki bayanin komai amma ba yanzu ba, yau ranar farin ciki ce. Ki bar mu tattauna dukkan abin da ya shafi bikinmu. Kin ji matata? Turo bakin ta sake ya saka hannu ya dalle mata bakin yana murmushi. Ina son ki. Saurin rufe fuskar da ta saboda ta ji kunya. Ita ma kunyar ina so. Duk ina so ke komai ma ina so kin ji, amma dai ki ajiye mana zuwa sanda za mu tare a gidanmu. Ko nawa ne zan biya na siya, bana so a samu matsala dan zan iya yin abin da bai kamata ba. Da sauri ta gyara bakin ta sun koyar da kai tana kallon ƙasa. Kallon ta yake yi ya kasa a ɗauke ido, ganin dai abin nasa ba na ƙare ba ne. Ta ce amma je ka ga su mama da ƴan uwan momi, sai gaji da sauran ƴan uwan abba ko? Ya ce yana jan ajiyar zuciya. To bari na kira Musaddiq ya zo. Tashi ya tsaye, ita kuma ta dukar da kanta ƙasa, murmushi ta samu kanta da yi. Ta yi saurin katse shi ta sake saukar da kanta don kar ya gani. Dawowa su Musaddiq suka yi, su Zara da aka samu sababbin samari suka shiga ciki don sanar da shigowar su Muhammad din. Ta ɓangaren gaji aka fara, aka yi hotuna sosai da kowa da kowa. Sannan aka dawo inda su mama suke, nan ma aka yi musu. Sai sauran matan gidan da jikoki da sauran yan uwa da abokan arziki har ma da makota da suka shigo ganin kwaf, su ma dai an yi hoton da su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.